أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه الأنيب، وقل ربي زدني علما. Dan uwan musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau za mu kawo muku ci gaba na darasin da muka faro a baya, shine darasi da ya shafi ahlak, wato kyawawan ɗabi'u. A kamar yadda muka sani, kyawawan ɗabi'u suna daga cikin abubuwa, wato suna daga cikin abin da za su samu mana sa'ada a duniyanmu da lahiranmu. Za mu kai ga kowane matsayi na arziki da ɗaukakan duniya da lahira idan muna da kyawawan ɗabi'u. Za mu ga cewa Alƙur'ani mai girma ya nuna mana mahimmancin kyawawan ɗabi'u a wurare da dama, a kuma wurare daban-daban. Kuma daga cikin yaban da Allah subhanahu wa ta'ala ya mafiyayyen halitta, annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine yana da kyakkyawan ɗabi'u. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaka la ala khuluqil azim, kana kan manya-manyan darajoji na ɗabi'a. Saboda haka kyakkyawan ɗabi'u yana da kyakkyawan ɗabi'a ko kyakkyawan hali suna da mahimmanci, suna daga cikin wato gaba ɗaya zan iya cewa abin da addinin musulunci ya koyar da al'umman musulmi, cewa mu zama masu kyakkyawan ɗabi'a, masu amana, masu riƙon amana, masu gaskiya, masu kyautata ma wasu waɗanda ba mu ba, masu tausayi, masu sada zumunci da sauransu da sauransu, masu tawadu. A bari mu karanta wasu hadisai wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya nuna muhimmancin kyakkyawan ɗabi'a gare mu gaba ɗaya. Annabi Rama sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a wannan hadisi mai daraja cewa alaikum bi husnul khulq fa innal husnul khulq fil janna la mahalata, wa alaikum bi su'ul khulq fa inna su'ul khulq fin nari la mahalata. Cewa na hore ku da kyakkyawan ɗabi'a, saboda duk mai kyakkyawan ɗabi'a babu makawa zai shiga aljanna. Sannan annabi yake cewa na hane ku, na muka kashedi daga mummunan ɗabi'u, saboda duk wanda yake da mummunan ɗabi'a ko mummunan ɗabi'u babu makawa zai shiga wuta. Kenan yana da muhimmanci marka duba halayenmu, mu duba wasu halaye ne musulunci suka ce mu riƙa yi, mu riƙe su, wani halaye ne aka hane mu, mu hannu daga waɗannan munanan ɗabi'u ɗin. A wani hadisin an tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ce masa ma aksara ma yadkhulul janna, menene zai fi kai mutane aljanna, wato wani aiki ne zai fi kai jama'a aljanna, wani aiki ne zai fi kai al'umma aljanna. Sai annabi ya ce sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam cewa attaqwallah wa husnul khulq, tsoron Allah, yin biyayya ga Allah da kuma kyakkyawan ɗabi'a. Duk wanda yake da tsoron Allah kuma ya kyautata halayyarsa, to suna daga cikin abin da za su kai mutane da dama zuwa ga aljanna. Allah sanya mu cikin yan aljanna. Sannan yana da muhimmanci mu zaɓi ɗabi'a ɗaya a taƙaice mu ɗan yi tsokaci a kanta, wanda a ce ya kamata a ce kowane musulmi, kowannen mu a ce yana da wannan ɗabi'a. Wace ɗabi'a ce wannan? Ita ce ɗabi'a ta tawadu'u, wato ƙanƙantar da kai. Abin da ake kira tawadu'u shine mutum ya ƙanƙantar da kansa ta yadda ba zai riƙa ji a cikin ransa cewa ya fi wani ba, ko da ko yana da ni'ima ba zai ji cewa ya fi wani. A ce Allah ya ma arziki, to ba za ka riƙa jin cewa ai ka fi sauran mutane tun da kai kana da arziki su kuma talakawa ba ne. Ko kuma Allah ya baka mulki, ba za ka mai da mutane bayanka kana yi masu abubuwa na gadara da takama nuna kafi su ba. Haka kuma ko da Allah ta'ala ya baka ilimi, ba za ka riƙa jiji da kai akan ilimin da Allah ya baka kana ganin sauran mutane jahilai ne ko kuma kafi saura ba. To yin hakan, kasancewa baka jin kafi wasu, shine tawadu'u. Kalman tawadu'u, ita kalman nan na larabci na tawadu'u ba ta zo ƙarara a cikin ayoyin Alƙur'ani ba, amma dai akwai ayoyi na Alƙur'ani da Allah ta'ala ya yi ishara da ma'anin wannan kalman ta tawadu'u.
A wani ayoyi ne? Bari mu kawo wasu daga ciki. Allah subhanahu wataala yana bayani a cikin wato Alƙur'ani mai girma. Misali a cikin aya ta 60 a cikin Suratul Furqan, Allah na ta'ala yana cewa: wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi hauna. Wato bayan Allah na gaskiya su ne wa'inda suke tafiya a doron ƙasa, wato ba tare da jiji da kansu ba. Suna tafiya a doron ƙasa ba sa jiji da kai, ba sa ɗaga kai idan suna tafiya a doron ƙasa. Sai Allah ya kutanta su akan su ne bayan Allah na gaskiya. Kenan tawadu yana da muhimmanci, ka riƙa jin kai ba kowa ba ne, ba ka ɗaukaka kanka, ka riƙa girmama kowa. A wani aya Allah subhanahu wataala sai ya hane mu da cewa: wala tamshi fil ardi marahan innaka lan tahriqul arda wa lan tablugu jibala tula. Wannan ayan tana cikin Suratul Isra'ila, Isra'i, Suratul Isra'i, aya ta 38. Allah ta'ala yake cewa kada ka yi tafiya a doron ƙasa kana mai takama cewa kai ba za ka iya tsaga ƙasa ba, sannan kuma ba za ka iya kai tsayinka ba zai kai ga dutse ba. Kenan ka yi tadhiya a doron ƙasa kana ƙanƙantar da kai. A wayannan da suna daga cikin ayoyi na Alƙur'ani da suke magana wato akan ƙasƙantar da kai. A daga ciki kuma Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Luqman aya ta 18, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wala tusair haddaka linnas wala tamshi fil ardi marahan inna Allah la yuhibbu kulli muqtalin fakhur. Allah ta'ala ya ce kada ka kawar da kanka, wato ka ɗauke kan fuskanka ga mutane, kar ka ji kai, wato kamar yadda malamai suke cewa wala tusair hadaka a tafsirai shine kar ka zamo mai takama ko mai jiji da kai ko nuna cewa kafi kowa. Kuma kar ka yi tafiya a doron ƙasa kana takama, kar ka kawar da kanka ga mutane ka nuna ba kai kafi su, sannan kuma kar ka yi tafiya a doron ƙasa kana mai takama. Allah baya son duk wani mai takama, wato mai wato alfahari. Allah baya son waɗannan. Su kenan waɗannan ayoyin da kuma wasu daga cikin ayoyi da dama cikin Alkur'ani sun nuna mana muhimmancin ƙanƙantar da kai. A wani hadisi manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda ya ƙanƙantar da kai Allah zai ɗaukaka shi. Ma tawadda ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Wani bai taɓa ƙanƙantar da kai saboda Allah ba sai Allah ta'ala ya ƙanƙantar da shi. Ƙanƙantar da kai ana buƙatan shi ga kowa da kowa. Wato ko mutum malami ne ya riƙa ƙanƙantar da kansa ga ɗalibansa. Idan mutum kuma ɗalibi ne ya riƙa ƙanƙantar da kai ga malamansa. Ɗa ya riƙa ƙanƙantar da kai ga iyayensa. Iyaye ma kar su riƙa nuna cewa ai su sun isa, suna nuna wato girman kai ga 'ya'yansu. Ana buƙatar ƙanƙantar kai a kowane ɓangare. Masu kuɗi ga talakawa, talakawa ga masu kuɗi, shugabanni ga talakawa, kowa ya riƙa jin cewa a shirye yake ma ɗan uwansa hidima cikin girmamawa da mutuntawa. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu ƙanƙantar da kai. Allah ya sanya mu cikin wa'inda za mu riƙa girmama kowa, ba ma jin mun fi wasu. Allah kuma ya ƙara mana ilimi. Da fatan wa'innan 'yan kalaman da kuka ji zai amfane mu gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure ko kuma muka yi tuntuɓen harshe, muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Inda muka yi daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan da mu da ku. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu ma wannan addini hidima. Anan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa nastaghfiruhu min kulli dhanbi innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.